Wannan da kuke gani bleach ne. Active ingredient ɗin shi shine sodium hypochlorite. Wannan kuma da kuke gani toilet cleaner ne. Active ingredient ɗin shi shine hydrochloric acid. So abin da nake so ku sani shine, kun ga biyun nan ba a haɗa su. On no account should you mix the two of them together. Saboda wasu suna haɗa su in the name of suna son toilets ɗinsu su yi sparkling, su yi fes fes. So abin da ke faruwa shine, idan ka haɗa toilet cleaner da bleach, za su releasing harmful gases, and waɗannan gases ɗin za su iya sa mutum ya zo yana tari, za su iya sa idon mutum ya zo ya dinga zafi, za su iya sa mutum ya ji ƙirjin shi, chest ɗin shi ya zama tight. And in mutum ya shaƙe su da yawa in a very large amount, za su iya sa mutum ya bar ma Allah ƙasa tai. So kun ga it's not worth it. Garin wanke toilet ka aika kanka inda ba za ka dawo ba. So ku kiyaye. In toilet cleaner za ki amfani da shi, ki amfani da shi ki wanke toilet ɗinki. Idan kuma bleach za ki amfani da shi, ki amfani da shi ki wanke toilet ɗinki. Amma kar ki haɗa su guri ɗaya ko kuma kar ki amfani da su lokaci ɗaya. In kika amfani da wannan yau, ki bari sai wani lokaci in za ki sa ɗayan ne ki sa. Amma kar ki haɗa su guri ɗaya ko kuma kar ki amfani da su lokaci ɗaya. Allah ya sa mu dace.